Auren mutu'a mas'ala ce wanda idan ka bibiye ta akwai maganganu da yawa a wajen malamai, musamman akwai wajen malaman mu Ahlus Sunna wal Jama'a. Jumhurin Ahlus Sunna wal Jama'a ba sa yin riko da auren mutu'a a matsayin wani aure ne wanda yake abun a lura da shi a addinin Musulunci. Jumhurin Ahlus Sunna wal Jama'a, shi yasa ma idan ana babi na al'ankihatul fasida, to daga sun kawo auren mutu'a a cikin sa, sabida wasu sharuɗa da wasu ka'idodi da suke bibiya akai. Amma jumhur na Shi'a, musamman Shi'a Imamiyya, su a wajen su ma wanda suka yi guluwi a cikin suna cewa ma qurba ne, ma'ana in kai auren ma har wani lada za a baka. Wanda wannan kuma idan ka ce za ka haɗa matsalar a tsakani, ba matsala bace ta wane ya ridda ko wane kafiri, a matsala ce ta fiqhu, matsala ce fiqhiyya, ba matsala bace ta aqida. Idan ka bibiyi matsalan a hakikanin ilimi, zaka duba cewa wannan matsala kan auren mutu'an tun daga zamanin sabon Annabi Muhammadu ne. Domin hakikanin auren mutu'a ba Musulunci ba ne ya zo da shi. Auren mutu'a ana yin shi ne tun a zamanin jahiliya kafin zuwan manzon Allah. Wanda suke da kima, a maimakon su je su yi zina, sai su zauna da mace, a yi bayani, gashi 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 gashi, zan baki sadaki, gashi gashi gashi, wannan zuwa lokaci kaza mun yi aure, za mu yi zama na iya wannan lokacin, in mun yi mun gama shikenan. Lokacin da Musulunci ya zo, Musulunci ya bar auren mutu'a har sai da Musulunci ya shekara 20 cif ana yin Musulunci, ba a daina yin auren mutu'a ba, ana yin auren mutu'a. Shekara 20 ana yin auren mutu'a tun daga zaman manzon Allah a Makka, yayi shekara nawa? 13. Ya zo garin Madina yayi shekara nawa? Shekara 7 ana yin auren mutu'a. A shekara na 7 ne manzon Allah sallama sai ya zo zai wuce, wasu sahabbai sai ya samu wasu mata suna kuka. Sahabbai ya ce, me ya faru? Sai wani sahabi ya ce, ya Rasulullahi, wayannan matan da aka yi auren mutu'a da su ne suke kuka. Manzo Allah sai ya ce, to na hana muku wannan auren mutu'an daga yau. Annabi sai ya ce ya hana auren mutu'a. Da aka tafi Khaibar kuma manzo Allah ya sake ce ya halatta. Wasu sahabbai suka ce mun yi na kwana 3. Bayan annabi ya sake ce, to shikenan, na ɗauke muku kuma yanzu a daina auren mutu'a. Bayan an bar Khaibar kuma aka sake dawo Fathu Makka, annabi ya sake ce na halatta muku. To a nan ne sai bakin sahabbai sai ya rabu. Wasu sai suka ce a wannan Khaibar din bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya halatta, kuma annabi ya sake ce ya haramta. Wasu kuma suka ce a bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya halatta, bai haramta ba. Daga cikin su akwai irin su Sayyidina Abdullahi bin Abbas. Shi a fahimtar sa auren mutu'a annabi yayi kuma a zamanin sa, sannan an yi a zamanin Sayyidina Abubakar, a zamanin Sayyidina Umar ne Sayyidina Umar ya ce a zauna saboda a siyasar shar'iyya a halayen wannan auren mutu'a din, tunda annabi ya taɓa hanawa, ashe idan mun duba dalilin hanin manzo Allah ma za mu iya hanawa. Kamar Sayyidina Jabir ibn Abdullah, shi ma Jabir ibn Abdullah sahabin annabi ne, ya ce mu mun kasance muna yin mutu'a a zamanin manzo Allah, bai hana mu ba. Mun yi mutu'a a zamanin Sayyidina Abubakar, bai hana mu ba. Mun yi mutu'a a zamanin Sayyidina Umar. Sai a ƙarshen zamanin sa ne sai mas'ala ta maslahan musulunci yasa ya ce to a daina yin auren mutu'a. A nan sai malamai suka kasu. Daga cikin manya-manyan malaman musulunci wasu suka ce eh, auren mutu'a za a yi shi bisa ga larura, domin annabi ya halatta ya haramta, ba zai halatta haramun ba sai in ya zamto wannan haramun din akwai manfa'an da ke cikinsa. To annabi sallama tun da aka ga annabi ya halatta, ashe akwai dalilin da zai iya halatta mutum. Da irin mutum zai tafiya irin kasan Turai da ake zuwa, mutum ya je babu iyalinsa, ko irin wani waje da mutum zai je wanda yana tsoracewa kansa ya zina, sai suka ce wannan ya halatta yi, sai da manzo Allah ya halatta wa sahabbai a filin yaki an ce ya haramta, sai suka ce ko da akwai wannan, tunda akwai dalilin da yasa annabi ya halatta, to ashe za ta iya halatta kuma za ta iya haramta. Wannan kadiya ce wacce ta tafi kyau, kadiya ta tafi kyau, ba matsala bace ta cewa wannan arne ne wannan musulmi ne, ba haka ba ne ba. Domin idan ka tsananta ka ba abin zafi, za ka taɓa wasu daga cikin sabon annabi Muhammad. Sai na Abdullahi bin Abbas wanda yanzu muke karanta hadisin sa, wannan yana kan wanda suke halatta auren mutuwa. Mafi ingancin ruwaya, mafi ingancin ruwaya. Saboda me yasa? Sun ɗauki ayoyi da su suka fahimci wannan abin. Duk da cewa akwai ruwayan da aka kawo na cewa yayi ruju'i akan wannan kadiyar daga baya, amma mafi ingancin magana wannan ruwayan bata inganta ba. Za a yi magana akan abin da ya inganta, tunda ababi ne na hukunci. Abin da shi ya tafi akai shine ya kai ga Sayyidina Abdullahi bin Umar ya zo wani gari, sai wasu daga cikin sahabbai, wasu daga cikin tabi'ai suka same shi, suka ce masa, yaya me hukuncin auren mutuwa? Ya ce auren mutuwa haramun ne. Auren mutuwa haramun ne? Ya ce eh, haramun. Suka ce masa, to ya za ka yi? Abdullahi bin Abbas gashi nan, wanda shi ne annabi ya mai tambari da cewa Allahumma allimul Qur'ana wa allimhu ta'wil.
Allah ka sanar da shi Qur'ani, ka sanar da shi ma'ananta. Gashi shi yana halatta auren mutu'a. Gashi nan yana karanta ayan nan, fa mastamtatun bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna. Allah ya ce abin da kuka yi auren mutu'a da shi da matanku, ku ba su sadakin su, ku ba su ladan su na auren mutu'a. Sai wannan ayan ai maganan auren mutu'a ne, shi kuma gashi ya ce wannan mutu'a ne, kai har ma fatawa ma yake ban mujimi. Sai Abdullahi bin Umar ya shiru, ya ce kai, ma azunnu anna ibn Abbas yaf'alu, ni ban yadda cewa Abdullahi bin Abbas zai halatta auren mutu'a ba. Suka ce wallahi yana halattawa. Sai ya shiru, ya ce to Abdullahi bin Abbas dai ya bar annabi ya bar duniya mana yaro ne. Ya ce amma ni idan nan samu wanda ya aure mutu'a ma zan iya sashi a cikin wanda in ya taba aure ma a jefe shi. Kaga ma'ana nan idan muka ɗauke shi matsala ce khilafiyya, matsala ce na cewa wani sahabi na ganin kaza, wani sahabi na ganin kaza, sai dai kuma alhaqqu ma'a man wani da ke cewa kai fahimtan ka wane yafi gaskiya, wane yafi ƙarfi akai. To Ahlus sunna jumhurin su sun tafi akan cewa auren mutu'a yana daga cikin al'ankihatul fasida, aure ne wanda yake batacce. Amma wasu daga cikin Ahlus sunna mafiya yawanci wasu kuma sun halatta, sai da duba da akwai Jabir ibn Abdullahi al-Ansari, daga cikin manyan sahabban annabi ne, shi ma yana daga cikin wanda sun tafi akan cewa sam annabi bai haramta ba, a zamanin sai na Umar ne aka zauna. Sai wasu malamai suka ce to ai idan haka ne ma, me yasa malamai da yawa a yanzu suka ce shika uku, in an yi shika uku su zo su gyara, sai ce maka ai Umar ne ya haramta. Ai shika uku, ai Sayyidina Umar, a zamanin Sayyidina Umar an zauna an yi ijma'i da dukkanin sahabbai, duk wanda ya saki mata shika uku ta sauko. To amma me yasa yanzu malaman kuma suke haɗuwa su ce a'a, in ka sake mata shika uku sai a dawo da shi a ce ai lafazin a uku kace, to shikenan an mai da shi aure ɗaya? Me yasa kuma suka yi hukunci da wancan na mutu'a, wannan kuma suka yi hukunci da shi? To idan aka koma fannin Shi'a, su suna kafa hujjoji ne na farko da wannan ayan da muka karanta, wa mastamtatun bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna. Na farko kenan, suka ce su ai gashi sun samu nasi. Na biyu kuma suna kafa hujja da ijma'i, ijma'in Ahlul Baiti suna yin mutu'a, sai suka ce wannan sun ɗauka da shi yana ciki, wanda shi kanshi Abdullahi ibn Abbas din yana cikin Ahlul Baiti ne. Na uku kuma suna amfani da ruwayoyi, sun tafi akan suna su ruwayan wajen su, tunda Annabi sallama ya halatta bai haramta ba. To wannan kadaya ne, akwai irin su nikahul misyar, wanda shi ma sabon aure ne, yana cikin yanzu hukuncin da ake yi, shine auren da zaka daura aure ka ba mata sadaki, in ka bata sadaki gida gidan zamanta ne, ita za ta ciyar da kanta, babu ruwanka da kayan sallah, babu ruwanka da kayan mene, babu ruwanka da kayan tana ciki ko na babu ruwanka, kawai wannan sunan shi nikahul misyar. Shi ma wannan tsarin aure ne. To irin wayannan yana ci abin da yasa muka karfafi cewa muna bibiyan karatuttuka irin wannan. Meye ne za mu yi dan mu fahimci hadisan manzon Allah, mu fahimci addini da zurfinsa? Amma idan mutum baya zauraron karatu, baya zama wajen da ake karatu, duk abin da ake hayaniya za ka yi tabi, kai ma baka san me ake magana ba. Yau wannan zai buga ka da ƙwallo ta can, wannan ya buga ka da ƙwallo ta can. Shi yasa babu abu mai daɗi kamar a saka littafi daga farko a dire. In ka yi magana ai jan baki za ka yi, ka sa daga farko ka dire, jan baki za ka yi. Amma misali yau ko in ce zan zauna zan muku lecture, tun fara masallacin ne yasa ban taɓa yin lecture ba, ai mun iya lecture. Ko in ce to zan ɗauko ra'ayoyi na ne in tsamo in zo in karanta maka. Amma idan aka ce za ka ɗauki littafi bango da bango, to malami duk yinsa sai ya barka, duk wayensa sai kaga abin da ya saba da ra'ayinsa. To ku fahimci wannan bayanin, akwai masail na fiqhu ne an yi a buɗe hankali a fahimci juna a kansu. Saka mu Ahlus sunna wal jama'a, jumhur na malaman Ahlus sunna wal jama'a sun tafi akan cewa auren musu yana cikin aure wanda suke batattu. Amma kuma a sahabbai din, a Ahlus sunna wal jama'a din sun samu saɓani, kamar yadda na kawo sayyidina Jabir ibn Abdullahi da sayyidina Abdullahi ibn Abbas, su sun tafi suna yin auren mutu'a. To kaga bai zama abin da ya zama to kuma in mutum an zo da wannan kadiyan ka zafafa ba, sai da abubuwa suna nan irin wa'annan kadayan da yawa. Lalle a zamanin Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya ce na haramta auren mutu'a, na haramta auren mutu'a daga yau. Kuma sahabbai suka ɗauka aka ya ce kai ni kama zan iya yin bulala mu wanda yi. Amma su kuma suka ce a mu annabi bai haramta ba, Umar baraka haramta mana ba. Daga cikin su akwai su Jabir ibn Abdullah kamar yadda muka kawo, daga akwai irin su Sayyidina Abdullah ibn Abbas wanda su ma madrasa ne na ilimi. Amma kuma akwai wanda kamar Sayyidina Aliyu, shi ma yana da ruwayan cewa annabi ya halatta auren mutu'a, ya haramta a Hunain, a Khaibar, ina kyautata a Khaibar ne ko Fathu Makka ne, ala ayi halin dai. Ma'ana dai akwai ruwayoyi wanda masu haramci suka dogara da shi, akwai ruwayoyi wanda masu halacci suka dogara da shi. Kamar yadda yanzu muka tattauna wannan kadiyar na wannan hadisin, to ina so masail na addini muna mai da shi mas'ala na ilimi, ba mas'ala na fitina ba. Musamman a irin wannan zamanin da muke cikin tashin hankali, musulmai ba su da mafita, dole sai sun fahimci addini ta hanyar da malamai a da suke fahimtansa. Za a yi fahimta ne ta hanyar warware shi a ilimi, Ba ta hanyar warware shi a gaba da kiyayya da fitina da sauransu ba. Mutum ya zo ya ta zagi, duk zagi ba wanda bai iya zagi ba. Yanzu inda zagi zan yi, bani bukatan idirasan wannan littafin, kawai rufe ido zan yi. Ka san Hausa fa mun iya zagi. Babu yaren da na fahimci suna da zagi irin Hausa. Billahi allazi la ilaha illa Hausa. Shi Hausa fa komai zai iya zama zagi. Dan kaza, bokati, tukunya, kaza, ka dinga kama sunan, duk sun zama zagi ba. A Hausa kenan. Amma a Larabci zaka yi ganin mutum ya yi Larabci amma bai iya zagi, bai san kalmar zagi a Larabcin ba. Saka mu yi ƙoƙari mu fahimci irin wa'innan kaza, Allah ya taimake mu.